Bayanan sirri daga wajen al'umma sun taimaka wa jami'an tsaron samun nasarorin kama gwamman 'yan bindiga da kuma manyan makamai da suke amfani da su wajen tare-taren hanyoyi. Jami'an tsaron dai su nasarar kama kiloluwan zinare da kuɗinsa ya kai kusan biliyan 4 na sefa a hannun 'yan bindigar. Hari Martan Muktar, babban alkali mai shigar da ƙara.
Wannan mutane da aka kawo gungu guda uku ne, kuma mahi yawan tare-tare na hanya da aka yi da amsa kayan jama'a su suka yi shi. An same su da hannu cikin attack wadda aka amshi zinariya mai dubin yawa wadda kudinta yana kai miliyar 3 da miliyan 600 na sefa. Da mutane an kama su, suna nan cikin hannu. Duk mahi yawan tare-tare hanya da aka yi na cikin garin Agadez da kusan garin Agadez su suka aikata wannan. Daga cikin wayannan mutane akwai wayanda su suka sato zinariya, wayanda suka saye ta da wayanda suka yi dillanci na a sai da wannan zinariya da aka sato, su ma suna nan cikin hannu.
Al'umma, musamman matafiya, su ne har-harar 'yan bindigar ya fi shafa. To sai dai a cewar hukumomi sun fara ganin canji tunda an ɗauki matakin fatattakar 'yan bindigar. Abdurrahman Turawa, magajin garin Agades.
An samu 'yan ta'adda, ko za a cewa masu fashi bisa hanyoyi, suna tare mutane suna kama a dukiyoyinsu. Mu ƙara goyon bayan shi da jinjina ma jami'an tsaro bisa muhimmancin aikin da suke na sa al'umma da arzikinsu cikin hali na tsaro. Mun gani da idanmu, kuma muna ƙara jaddada godiyanmu da ban girma ga wa'annan jami'an tsaro bisa ayyukan da suke.
Su kuma jami'an tsaron kira suka yi ga al'umma ta hanyar ci gaba da ba su bayanan sirri akan duk wanda ba su yarda da shi ba. Musa Abubakar shine shugaban jami'an tsaron 'yan sanda na jihar Agadez.
Son muka yi aiki a shi da kowa da kowa da mutane da ku. Yanzu an wuce lokacin a ce wanga ɓoye wanga sirri wani abin gan son muka a samu transparency, a samu duk abin da ake yi, mutane su san wanda ake ciki. Suka aikin ga namu ne gaba ɗaya, ko kama mu kama, Allah taimake mu, duk abin da shahi 'yan ta'adda ga da masu zuwa daga ƙasar waje da ko ina, to mun kwatanta musu ba haka nan ba ne.
Masu fafutuka suna ganin wannan al'amarin a matsayin wani babban ci gaba a yaƙi da ta'addanci, amma kuma suka ce wajibi ne hukumomi su ɗauki matakin kare duk wanda yake tsogunta musu bayanai na sirri.